Tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina ta Mamar Sukuwa. Farko ga muhimman kanun su. Rundunar 'yan sanda ta gano wasu fursunoni 300 da aka ajiye su a gidan gyaran hali a Kano ba tare da ɗauke da bayanan shari'ar su ba. Majalisar Wakilai ta yi kira da a biya mafi ƙarancin albashi wadatacce da zai isa 'yan Najeriya amfani. Har ila yau, Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta tsige shugaban masu rinjaye da mai tsawatarwa na Majalisar Dokokin Jihar. Labaran da za mu karkare shi, za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tsaurara tsaro a guraren da gwamnati ke ajiye kayan abinci da sauran gurare domin gudun kai musu farmaki. Kanun labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafa da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafa da su. Rundunar 'yan sanda ta gano wasu fursunoni sama da 300 da ake zaman gidan gyaran hali na Kurmawa a Kano ba tare da wata takarda da ke bayanin shari'arsu ba. Rundunar ta gano hakan ne bayan da wani sufeto na rundunar, Kayode Egbetokun, ya kafa wani kwamitin lauyoyi mashawarta don gudanar da irin wannan binciken. Kwamitin ya gano hakan ne a ranar Laraba a ci gaba da ziyarar da yake kaiwa gidajen gyaran hali da kuma gidajen ladabtar da ƙananan yara. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar, Muhammad Hussein Gumel, ne ke jagorantar kwamitin. Aikin kwamitin shine gudanar da bincike don gano laifukan take haƙƙi na mutanen da ke fuskantar shari'a, manya da kuma ƙanana. Da yake jawabi ga manema labarai bayan ziyarar, Gumel ya ce aikinsu shine gano irin waɗannan laifuka, rubuta su da kuma miƙa su ga hukumomin da abin ya shafa domin ɗaukar matakin da ya dace. Da yake gabatar da wasu fursunoni da ke jiran shari'a na tsawon shekaru a Kurmawa, wani jami'in gidan yari ya ce mafi yawancinsu an kai su ne ba tare da shaidar kama su da laifi ba. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin fursunonin sun shafe shekaru a tsare ba tare da takamaiman hotunan da aka gurfanar da su ba, kuma ba su da bayanan shari'ar. Wani fursuna mai suna Ibrahim Dala ya ce ana tuhumarsa da laifin kisan kai, amma tun bayan da aka tsare shi a shekara ta 2009 ba a sake kai shi kotu ba. To, wannan kenan. A yayin da hauhawar farashin kayayyaki ke ƙara tsananta a Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi kira ga a biya mafi ma'aikatan Najeriya albashi wadatacce. Jaridar Daily Trust ta ce majalisar ta kuma umarci kwamitin ƙwadago da samar da ayyukan kuɗi da tsare-tsare da su tsara hanyoyin biyan albashin ma'aikatan Najeriya a farashin da ya yi daidai da yanayin tattalin arziki da ake ciki. Wannan matakin ya biyo bayan amincewa da wani ƙudurin da 'yan majalisa 40 suka goyi baya. Da yake jagorantar muhawara kan ƙudurin, mataimakin shugaban majalisar rinjaye na majalisar, Aliyu Madaki, ya ce hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan ya sa talakawan Najeriya cikin wahala. Ya yi nuni da cewa biyan buƙatun yau da kullum da suka haɗa da abinci, ruwa, gidaje, ilimi, kiwon lafiya, sufuri, tufafi da sauransu na neman gagarar 'yan Najeriya. Duba da yanayin tattalin arziki da ƙasar nan ke ciki, majalisar ta yi nuni da cewa babu wani ma'aikaci da zai iya rayuwa a Najeriya da albashi ƙasa da ₦100,000 a kowanne wata. A nan ma babbar kotu da ke zamanta a jihar Kano ta ba da umarnin sake ganin ƙwaƙwalwa ga Hafsat Chuchu, wadda ake zargi da kisan saurayinta. Kotun ta umarci duba lafiyar ƙwaƙwalwarta a asibitin mahaukata ƙarƙashin kulawar gidan gyaran hali na Kurmawa. Idan ba a manta ba, asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau ta miƙa rahoto kan gwajin da suka yi a zaman shari'ar da aka yi a baya. Wadda ake zargin, Hafsat Chuchu, da ke rayuwa a Unguwa Uku, tana fuskantar tuhuma kan zargin kisan kai. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta umarci likitoci su sake duba Hafsat don ba da rahoto da sakamakon da za a yi hukunci a kai. Har ila yau, kotun ta ƙi amincewa da ba da belin mijin Hafsa mai suna Ɗayyabu Abdullahi da kuma Adamu Muhammad da Nasiru Muhammad kan zargin ba da bayanan ƙarya.
Zuwaira Yusuf ta ce laifukan da ake zargin su masu girma ne, don haka babu damar bayar da beli har sai idan akwai wani dalili mai ƙarfi. Lauyoyin wanda ake zargi sun buƙaci kotun ta ci gaba da sauraron ƙarar ƙasa da kwanaki 14 ƙarƙashin sashe na 390. Masu kallon mu, labaran kenan kuka kalla daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafin Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, duk mai suna Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko turo mana sako akan lambar waya don bayyana mana ra'ayinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta tsige shugaban masu rinjaye da mai tsawatarwa na Majalisar Dokokin Jihar. Majalisar ta kuma dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi huɗu bayan karɓar rahoton kwamitoci da ta kafa. An tsige jagororin majalisar ne bayan samun su da laifin kitsawa da kuma goyon bayan yunƙurin tsige shugaban majalisar a makonni da suka gabata. Ɗan majalisa mai wakiltar Malam Madori, Hamza Ibrahim Adamu, ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ya samu amincewar takwarorinsa. Nan take bayan tsige shugaban masu rinjaye Honorable Aliyu Ahmad mai wakiltar Kiri Kasamma da kuma mai tsawatarwa Ɗayyabu Shehu Kwalo mai wakiltar Taura, majalisar ta maye gurbin su. Mambobin majalisar sun kuma dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Auyo, Dutse, Gumel da Ringim kan zargin badakalar kuɗaɗe. Majalisar ta ce dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin alama ce ta shirin na bin diddigin kuɗaɗe da kuma yin komai a fili a matakin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi. A nan ma ministan makamashi Bayo Adelabu ya yi barazanar sake lasisin kamfanin rarraba wutar lantarki biyo bayan rashin samun wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. A wani dogon rubutu da ya yi a shafinsa na X ranar Laraba, Adelabu ya koka kan rashin wadatacciyar wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Adelabu ya bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na inganta lamarin, wutar lantarki na ci gaba da raguwa a faɗin ƙasar. Ministan ya danganta matsalar rashin samun wutar lantarkin a Najeriya da rashin aikin da wasu kamfanonin rarraba wutar lantarki ke yi da ɓarnatar da kayayyakin wutar lantarki a Abuja, Benin, Fatakwal da kuma jihar Ibadan. Adelabu ya ce ya yi kira ga shugabannin kamfanonin IBEDC da kuma manajan darakta na kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN zuwa wani muhimmin taro domin kawar da matsalar. Ya ƙara da cewa taron na da nufin tattaunawa kan ladabtarwar wutar lantarki a yankunan tare da samar da mafita mai ɗorewa. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tsaurara tsaro a ma'ajiyar abinci ta gwamnati da kuma manyan kantuna saboda gudun ta kai hari na ɓata gari. Rundunar ta ɗauki matakin ne yayin da wasu jihohi ke fuskantar barazanar fasa wuraren ajiye abinci yayin da ake cikin wani hali. Har ila yau, hukumar ba da agaji ta NEMA ta tsaurara tsaro a wuraren da take ajiye kayan abinci a yankin. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Legas, Adegoke Fayode, ta ce sun baza jami'an 'yan sanda masu farin kaya don kula da wuraren. Fayode ta umarci dukkan turawan 'yan sanda da ke jihar su zauna cikin shirin ko ta kwana domin daƙile faruwar harin a faɗin jihar baki ɗaya, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandar a jihar Benjamin Hundeyin ya bayyana haka ga manema labarai ta wayar tarho. To masu kallon mu, duka duka iya abin da ya samu kenan a cikin labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, Mama Tudun Fulani ya sada da ku, suna na Amina Tar Mamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.